Wani bidiyo na babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum wanda ya bayyana daga jiya zuwa yau ya ɗauki hankali, yana ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda malam ya kira ga 'yan Najeriya da su yi hattara, musamman talakawa da wasu daga cikin malaman addini, duk da yake bai ambaci wata sifa ba, magana ce a dunkule game da dukkan 'yan Najeriya ga waɗanda 'yan siyasa suke amfani da su wajen biyan bukatunsu, amma a ƙarshe babu wani alƙawari za su cika musu. Suna iya ɓata lokaci, su ɓata dare, su zub da mutuncin wani wajen rubuce-rubuce ko yin saƙonni na bidiyoyi domin kare waɗannan 'yan siyasa da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba. Amma ƙarshe su idan sun shiga wata matsala, babu abin da waɗannan 'yan siyasar za su iya yi musu. Kamar da malam ɗin ya gargaɗi malaman addinin Musulunci game da 'yan siyasa su yi hattara, kada su bari a yaudare su su siyar da ƙimar malantarsu saboda wani abu da za su lasa. Wannan wani bayani ne da ya yi tun a baya. Haka zalika za mu yi muku tsokacin wasu malaman game da yaudarar da 'yan siyasa suke wa 'yan Najeriya, suna kai su suna baro su. Waɗannan saƙonni ne masu tsada, masu muhimmanci, ya kamata a ce mun saurare su, mu yaɗa su, su kai ga 'yan uwa domin kowa da kowa ya amfana.
Ka yi siyasa, ka yi siyasa ta manufa, ka yi siyasa kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka, kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka. Kar a ce kanka kawai kake kallo, idonka na rufe ga barin jama'arka. Wannan shi ke nuna manufa, shi ke nuna sanin ciwon kai, shi ke nuna sanin da ire-irenka za a iya gina al'umma rayayya. Yana daga cikin abin da kowane mutum ya kamata ya lura da shi mafi haɗari a harkar siyasa shine kar ka yadda akan siyasarka ka buɗe ƙofan cin mutuncin mutane. Karka yadda saboda jam'iyyarka ko saboda ɗan takaranka ka fito ka ce za ka dinga cin mutuncin bayin Allah, za ta ɓaci maka ranar alkiyama. Annabi ya ce dukkan jini da dukiya da mutuncin musulmi haramun ne akan kowane musulmi. Wani saboda baka jam'iyyarsa ko baka goyon bayan ɗan takararsa sai ya fito ya jefe ka da duk abin da zai jefe ka. Wani in ya san wani abu na sirrin rayuwarka ma zai iya fitowa ya faɗa saboda baka goyon ɗan da bayan ɗan takararsa. La hawla wala quwwata illa billah. Kar ka yadda ka yi siyasa ta taɓa mutuncin mutane akan wannan al'amari da kake tinka. Karka yadda da shi. Karka yadda da siyasan zubar da mutuncinka kafin a ce ka isa zuwa ga manufarka. Hakki ne akan kanka da kanka ka tsare mutuncinka. Zubar da mutuncin kanka ne ka je kama mutane ƙarya akan jam'iyyarka ko akan ɗan takararka. Ɗan takarar da kai ma baka san rayuwarsa ba, baka san yaya yake ba, wataƙil baka taɓa magana da shi ba, wataƙil baka taɓa ganinsa akan idonka ba, wataƙil baka da wani abu na gaskiya. Duk abin da ka sani game da ɗan takarar kan kai ma jita-jita ne. Ka je ka tara mutane kana musu ƙarya a kansa. In kana kyautata mishi zato ka je ka zaɓe shi, amma kar ka yadda ka zub da mutuncinka a kansa. Jama'a mun fahimta? Laifi ne ka taɓa mutuncin wani akan siyasa, laifi ne ka zub da mutuncinka akan siyasa. Yaudarar jama'a zubar da kimanka ne, domin gobe ko jibi zai bayyana musu. Yi musu ƙarya zai bayyana musu. Akwai wata ƙarya da take saurin bayyana irin ƙaryar 'yan siyasa? Jama'a mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake basu Sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce a ai malam wani a bashi 15, in ba a bashi 15 ko 20 ba za a yi rikici da shi. Haka suke yi, haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani dil ne tsakaninka da su, su kuma sai sun yi mitin, kowane malami su kalli me za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce a'a ba zai yi mu ba, a bashi 20. Dole ɗalibin ilimi ka zan mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta bare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura mu Sulaimanu kyauta, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, sai na ga yan aike na da wani sako da su dawo, an karɓa ko ba a karɓa ba. Jama'a kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnanta wa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Suleiman sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala sai Annabi Suleiman ya ce mishi atumidunani bimali? Annabi Suleiman ya ce ni ne za ku kawo mini kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, ya ce abin da Allah ya bani yafi abin da Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abin da kuka kawo mini na kyauta. Sai ya ce irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, ya ce ku ɗauki kyautan ta ku mayar mata. Falana'atiyannakum bi junudin la qibala lakum biha, idan sun ki su zo su ba da kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan haddasu ifiritu. Jama'a mun fahimta? La qibala lakum biha wala nukhrijannakum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga Saba'i a walakance suna makaskanta. Yace ku koma. Ai ba karɓan kyautan kafiri bai halatta ba ne, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne. Wannan matsayin da ya ɗaukan ake so a sauke shi. Jama'a mun fahimta? Almajirai ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurɓatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba. Sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. Yau abin da muke gani waɗansu ɗaliban ilimi suke shiga na harkar siyasa, abin takaici, abin takaici. In ka gamsu da ɗan takaranka ka yi shi. Idan kana da tabbas akan mutumin kirki ne, ka tallata shi in kana so ka tallata shi. Amma don me za ka yi rigima da wani malami akan shi?
To ɗan siyasa dama mafi yawansu sun gaji ƙarya. Idan kai amfani da ƙarya irin ta 'yan siyasa, shi ma ya kamata ya lura ƙarya ne. To a ya lura ƙaryan ne kuma ya baka kuɗi. A zuciyarsa yana tunanin ƙaryan nan taka za ta iya yaudaran mutane su zo su goyi bayansa. To ya san ƙarya kake yi kuma ya baka kuɗi. Kaga a nan kenan shi a gurinsa ba shi ka yaudare shi ba, amma shi ya yaudaru da maganar ka, amma ya san ƙarya ne, amma ya lura kamar akwai wani ɗan benefit wanda zai samu. Mutanen da za su ɗauka gaskiya ka faɗa za su ruɗu da wannan maganar su zo su bi shi. An fahimta? To a nan in dai babu yadda za ka yi, amma fa ka san babu yadda za ka yi sai haka. Wallahi in akwai wata hanya da za ka bi sai ka yi haka, to ka saba ma Allah. Amma akwai hanyar da za ka bi, in za ka samu jari na ₦5,000 ka fara fere lemu a bakin titi ka aje a tire.
Ana saye, kana samun ɗan cefanen ɗan alayyaho a hannu, ka je ka kai wa matarka ta yi miya. Ko da ba a sa magi ba, ba a sa daddawa ba, akwai gishiri za a barbaɗa. Ka samu ɗan rabin mudu na garin masara ka kai a tuƙa a ci. Wallahi ka tsaya nan, wallahi ka tsaya nan. Ba gaskiya ba ne ka yi yaudara ka sayo kaji ka kawo ma iyalinka. Ba gaskiya ba ne ka yi yaudara ka ci ko leda bagi da tsiren ƙoda ka kawo ma iyalinka. Ba gaskiya ba ne kullum kuna shan farfesun kan rago a gidanka, amma ka ce sai ka yi hakan sannan za ka samu wani abu. Wannan duk ba gaskiya ba ne. In dai za ka samu garau-garau ku ci na halal, to ku tsaya nan. Yaranka in an koro su daga makarantar boko, ka bar su a makarantar islamiyya kafin 4 plus 4 ta wuce, in ma akwai ta. Ina fata mun fahimta. Wannan shine iyakan gaskiya. Amma in babu hanya kwata-kwata sai wannan, to kana da uzuri. Kuma Allahu a'lamu, ni na ga kaman kana da uzuri, amma idan a wajen Allah ba ka da uzuri, to ya Allah, na barranta daga wannan amsa. Shikenan. Na'am.
Kana goyon bayan Tinubu, je kai tai. Kana goyon Kwankwaso, je kai tai. Ko ba ka ba ne? To kai mai karantar dan uwana, ni me ya shafe ka da ni? Me ya shafe ka da ni? Zan hana ka kai ra'ayinka ne? Za ka hana ni ne ra'ayina ne? To me abincin mutunci a ciki? Kai, ni mutanen Sokoto gaskiya kun ba mu kunya. Wallahi tallahi kun ba mu kunya. Sako kai gare kuma na san me yazo suna kallo, kun ba mu kunya. Wallahi kun ba mu kunya. Kamar na yi kuka da na ga abu. Kuma sun daɗe suna haka. Barista, ya kamata kai ma kaɗan musu nasiha, su kaɗan musu nasiha. Gaskiya ne.
A ni abin da zan ƙara akan wannan shine gaskiya mu tsoron Allah. Siyasa da kake ganinta, ba wani wanda zai ce zai ma shari'a da Alkur'ani. Kuma ita shari'ar nan sun ce tana da sorry, siyasan nan sun ce tana da essential element. Na daga cikin essential element ɗinta a samar da rule of law, a samar da wannan freedom, protection of human right. Kuma daga cikin human right ɗin mutum, kamar yadda malam da zai faɗa, section 39 ya yi magana akan freedom of expression. Kana da ‘yancin ka faɗa albarkacin bakinka, amma akwai ƙa'ida a section 45 na 1999 Constitution da tana cewa kada ka taɓa public safety, public morality, public health, right of others. Kar ka kawo hargitsi, kar ka taɓa lafiyar mutane, kada kuma ka taɓa right ɗin wani.
Cin mutunci.
Yau bai kamata ka ci mutuncin wani a dokar da ita dimokuraɗiyyar da kuma siyasar ta yadda da ita. Wanda wannan kuma na san sanannen abu ne a addini. Kaddara ma mutum ya yi laifi 100% ya yi. Manzala sallama ya ce man satara musliman satara Allah fi duniya wal akhirah.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sitarta musulmi, Allah zai sitarta shi. Balle zato ne da kuma rajiman bilgaibi. Kawai ka ce wane kaza ne, wane kaza ne saboda ra'ayin siyasa. Kuma ni abin da ke bani mamaki, su fa 'yan siyasan nan, duk wanda ya ji matsi a PDP, APC za shi.
Sosai kuwa.
Duk wanda ya ji matsi a APC, NNPP za shi.
Su ɗin ne ma duk su ne.
Ba wanda bai je ya yi wata siyasa yayi nan yayi nan yayi nan ko ba don buƙatar addini ba.
Interest ne, interest ɗinsa ne.
Interest ne. To me yasa za ku zo ku ringa faɗa akan interest ɗin wani?
Wani.
Yanzu idan Atiku ya ci, yaushe ke da ranar ganin sa? Inda Tinubu ya ci, yaushe ke da ranar ganin sa? Wani dividend ne na siyasa zai zo ya same ka? Wato a cikin abubuwan da nace ƙalubalen masu da'awa, lokaci ne ya ja. Akwai magana sana'a da na so ne magana da aiki da neman arziki.
Akwai time gaba.
Ana cin Qur'ani da hadisi ne? Sai dai su gaya ma yadda zaka nemo abincin da zaka ci. Amma ka zauna a gida ne kai ta tilawa kana haddasana, to cikinka ne zai gaya ma. Kuma sai mun hada da kana'a na yadda cewa arziki Allah yake raba, da arzikin malam da arziki na da arzikin ku, Allah ne ya raba kowa gwargwadon nashi. Me na rigima akan abin duniya har a zo ana mutuncin juna? Kuna da aƙida ɗaya, kuna malamai masu kiran mutane, to in ɗaliban ku suna yi, ya za ku yi?
Kuma wannan abin da kuke yi Allah ya yarda da shi? Wannan ba ƙaryata abin da kuke faɗa ba ne? Kun ƙaryata kanku. Dan wannan baya cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi rigima da kai akan tauhidi ba, ba ka yi rigima da kai akan bid'a ba, ba ka yi da kai akan wani ya zo ya ce abin da yake halal haram ba, ko kuma ya ce da abin da yake haram. A'a, kawai dan ɗan abin da za ku samu. Yanzu wata fitina da a garin nan ta faru, ta fara yaɗuwa a garuruwa, amma a garin nan ta faru ko kusa da nan. Aka samu malami yawan jam'iyyar siyasa alkunutu. Da hatsin wanda suka zo guri na sai nuna musu bidiyo, kuma ga wani shi ma yana yi Allahumma alayka alayka bi APC wa sa'ir jami'iyyat al-kafira.
Wancan kuma ya aleka bai PDP wancan.
Wannan kuma wancan kuma ya alayka bi PDP wa sa'ir jami'iyyat al-kafira. Wannan fa musulmi ke wai hadda musulmi wai duk wanda yake ciki ibn da ba ma iya larabci ne ba.
Idan na gani.
Amma yana magana akan wai da wanda ya taimake su da wai Allah ya dammara su. Dan uwan kake addu'a cewa Allah ya dammara shi?
Allahumma dammirhum.
Wannan daidai ne, wannan layin malamai ne. Shi isa in ka shiga siyasan ma ka samu abin da kake so, kawai rayuwarka za ka more. Duk wani abu da za ka yi amfani addinin ka, amfani al'ummarka ba za ka iya yi ba, Allah ba zai barka ba. Sai ka je ka ta shirmanka a banza. Wannan 'yan siyasa sun kai darajar mu ringa faɗa akan su, wallahi tallahi ba wani ɗan siyasa da ya kai darajar ɓata da ɗan uwana ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai da shi. Manzo Allah cikin littafin sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu wa kunu ibadallahi ikhwana. Allah ya ce mu zama ƴan uwa. Mu zama ƴan uwa, amma sai mu zo akan siyasa, kuma siyasan nan fa tana tafiya. Yanzu akwai wanda ne yau tambaya. Na ce wai kai da kake yin wannan abin da aka baka. Kuɗin ba da aka bashi miliyan 2.700 ba zuwa miliyan 3. Akan miliyan 3 ba. Miliyan 3 dai ko unguwa mai kyau ba za ka je ka sami filin miliyan 3 ba. Ban san dai na a nan Bauchi ba, amma dai a Kano ba za ka sami filin miliyan 3 ba a karamar kalla.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mu ma nan filan suna tsada.
To tsakani da Allah yanzu mota, fitan mota ma miliyan 2 ne. Motar miliyan 1 kuka san a haɗa da kuɗin fitanta miliyan 3 ai ƙaramin mota ce. Duk wani abu da ake more rayuwa ba fa samu za ka yi ba, ko ba ruwansu da kai, amfani suke da kai. Da cin shekara 4 sun neme ka?
A'a, ba wanda ya zo wurin mu, ba wanda ya zo.
Sai za su ringa neman ka su gayyace ka mitin nan, su kai ka nan. Ni abin da ke damuna wallahi duk wanda zai je wani ra'ayinsa na siyasa kamar yadda malam ya faɗa ya je, kuma ba na ganin laifinka. Ijtihadi ne ka nemi hujjar da zaka gaya wa Allah. Amma Allah fa ya sani in dan kuɗi kake ya sani, in ma ba dan kuɗi kake ba Allah ya sani. Kuma siyasa ground ne da zaka ci mutuncin musulunci, alfarman musulunci ba tafi alfarman siyasa ba. Alfarman musulunci ba tafi alfarman siyasa ba. To kamar yadda malam ya faɗa, wallahi wannan body ne da responsibility akan malamansu. Lalle su kira su su hana su. Wannan ba daidai ba ne. Zina, luwaɗi in mutum yayi kamar yadda malam ya faɗa, wai ba tuba ne?
Ana tuba.
To mu Ubangijinmu ma kaddara kayi zinar, kayi kisan kai, kayi shirka, in ka tuba ba ta zai ba lada ba zunubi ba. Conversion za a ma. Yanzu bari ma tambaya dan Allah, a ce malam yana binka 100,000. Wata ran da safe kawai sai ga malam a ƙofar gidanka ko kai ka zo. Sai malam ya ce ma nan 100,000 da nake binka na yafe ma, ga wata kuma ka je kai ce fa ne.
Haka ne.
Dala ya zaka ɗauki malam? Ya zaka ɗauki wanda ya ma wannan?
Mutunci a girmama shi kai.
To Allah ya ce Allah dai ba shi aka saba ba?
Eh.
Yace walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim.
Kenan.
Allah zai ce an shafe zunubin, amma ba wai an yi combating da zunubin ka miliyan 1 ne, saboda tuban da kai yanzu ya dawo lada miliyan 1. To me yasa ba za mu yi wa ƴan uwan mu rahama ba? Me yasa ba za mu rufa masa asiri ba? Allah ya tsare mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya haɗa zukatan mu, Allah ya raba mu da irin wannan kuskure. Wa salamu alaikum warahmatullahi.
Kafin mu tashi ƙarin bayani dan yi emphasize ɗin maganar da ya faɗa. Cewan me za ka samu ne a wajen 'yan siyasan nan? Yanzu dubi, kun san cewa mawaƙa da 'yan fim a wajen 'yan siyasa sun fi malamai daraja. Yanzu Rara ɗin nan wanda ake ce masa Rara, Kun san wallahi na ga 'yan sanda sama da 10 suna bin sa, suna ba shi kariya da makami 16. Wani malami na ka ba shi ɗan sanda ɗaya take kare shi a ƙasar nan? Ɗaya kenan. Sannan an ba shi kuɗi aƙalla sama da miliyan 100, har motoci ya raba, har gidaje. Ka gaya mu malami ɗaya tak da aka ba shi miliyan 10 ma da ka sani, wanda 'yan siyasa ka ɗauki miliyan 10 a dunkule suka ba shi wayan shi. To wannan bai sai bai shi mu darasi ba, mu koma ga Allah. Bai shi mu darasi ba. Ta da mawaƙi ya fika, mai waƙa ya fika, ɗan fim mai sabon Allah ya fika. Akan wannan da ka zo kana faɗa da ɗan uwanka malami mai karantar da hadisi, mai karantar da sunna, mai karantar da Qur'ani, har ka fito duniya kana cin mutuncinsa akan waɗannan 'yan siyasa. Duk wani mai zuwa ƙofar gidanka wallahi aka gama zaɓe ba zai sake zuwa ba. Yanzu wannan gwamna da yake kai yanzu, gwamnan mun nan, wallahi lokacin da yake nema, gidana makaranta na, gidana makaranta na. Bayan an rantsar da shi ya sake sa kafansa nan? Ya sake sa kafansa? To haka suke. Lokacin da suke da interest ɗinsu, lokacin kake da mutunci, ba za su a nemi almajiranka. Aƙalla ko da ba za ka ce komai ba, to ka rufe baki ma kar ka ɓace su, suna son haka yi. Wallahi in siyasa wasu mai da mu mahaukata ne, ya kamata ku san haka, wallahi mahaukata suka nemi. In ga ganin siyasa yana kaiwa da kawo wurinka, to lokacin zaɓe ya zo. Ana gama zaɓe to an yi ruwa an ɗauke. Sai bayan after 4 years kuma. Lokacin dai kuma dawo wurinka yana so saka yi, malam muna son addu'a da shawara. Munafiki ba shawara yake so ba, shawara yake so ba. Yana son ka goyi bayan su ne da almajiranka, haka suke mana. To akan waɗannan nan ɓata lokacin muna attacking ɗan uwan muna attacking ɗan uwan. Za su tafi su bar mu da koyarwar mu, za su tafi su bar mu da aƙidar mu. Kuma kamar da barista ya faɗa, dukansu ne fa from PDP to APC, APC to PDP, PDP to NNPP, haka ba suke ta akai nan akai nan akai akai nan. Interest ne. In yana PDP ya ga interest ɗinsa ba zai cika ba, ya koma APC. A APC interest ɗinsa misali an yi primary ya faɗi, sai ya dawo PDP. PDP bai ci ba, wanda bai ci primary ta ba, sai ya koma APC. APC wanda bai ci ba, sai ya koma NNPP. Ko ba ka ba ne? NNPP wanda bai ci ba, sai ya koma APGA. Interest ne fa. To akan wani za mu zo muna faɗa kansu dan Allah. Kai, wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Bismillah, bismillah, bismillah.
A wannan magana ta malam ta tuna mun wani abu.
Na'am.
A wannan rurumar ta siyasa, ɗan takarar PDP ya je Kano.
Eh, na'am.
Malamai 100 aka tara mai. Kun san nawa ya ba su? Miliyan 20.
Miliyan 20?
Wallahi.
To ai ko ni zan ba su miliyan 20.
Miliyan 20 nawa kenan za a raba? Duk in ma an raba ta nawa za a raba?
Dubu ɗari ɗari ko?
200 ne.
200 ko?
Kowa 200, 200,000. Ɗaya kenan. Ɗan takarar APC ya zo ya zauna da ƙungiyoyin addini, Adiriya, Tijjaniya, Izala. Kowanne ya zo da mutum 100. Nan ma abin da aka ba su kowanne shine miliyan 20. Taron Northwest da aka yi a Kano, abin da aka ba malamai shine 100,000. Wasu ma da suka biyo ta wrong way, 80-80 aka ringa ba su. Dan Allah, yanzu wannan kuɗin da su ne za ku je ku ringa zubar da mutunci. Kuma gwamnati ta haɗa taro. Na je ba ɗaya ba ba biyu ba, ban ga wani taro da farashin malami ya wuce 100,000 ba. Wanda a hakan in kai wasa, wanda aka ba wa damar su raba kuɗin, in ba a ba wanda suke da mutunci ba, sai sun gudu da kuɗin wasu. Ina da hujja, ina da dalili. Wannan fa su ne adadin kuɗin da ake bayarwa. Kuma duk 'yan siyasa ne da suke Zariya gidanmu, wani ya zo ƙarfe 1, wani ya zo ƙarfe 2, ya nuna ƙaunarka yake yi. Yanzu kaga duk faɗin Kano mutum ɗaya ne na sani, in na ga wani mara lafiya ya rasa yadda zai da lafiya, zan mai magana. In na ga wata yarinya an kasa aurar da ita, zan mai magana ya ba da kayan ɗakin ta. Mutum ɗaya ne dukansu. Ba wanda kake da kofin ba ka kira shi, amma shi wannan zaka kira shi zai ɗaga, zaka mai bayani, zai tura yaransa za su yi. Ko wata ɗaya ba fa na je na ga wata makaranta allo, ban ɗakin su ba kyau, ɗakunan kaza, sai na ce zan tura ma wani hoto, ka san me za ka yi.
Ina tura mai hoton, sai ya turo yaransa, sai na haɗa su da almajirin. Yanzu haka ya sai musu fili na miliyan 1.600, za a kewaye musu don a raba gurin kwanciyarsu da gurin karatunsu. Wannan akwai shi, ko ba ni kaɗai ba. In dai taimako ne irin wannan, a irin wannan taimakon ga su ɗan agaji da Malam Ali shaida ne, bai fota biyu ba sai na sayo mata wata mata gida. Wani ɗan siyasa ne ya mun magana cewa ga wata mata mijinta ya gudu ya batta. Dan Allah har na tura yara, sai na ce to wannan amana ce, ni ya kamata na ji. Sai na hau mota ta naje na duba, mijin ya gudu ya bata da 'ya'ya takwas, an tashe su a gidan haya. Sai wani gida mai wani kango ne malam, kos bai fi kos 6 ba. Wani mutum ya yi ɗakin langa-langa yana zuba kayan gini, nan ta je take kwanciya a ƙasa. Wannan mutum ya bada 350,000, muka cika 70, muka kama mata gida 80 80, 160, muka sai mata katifu, muka sai mata kaza, muka yi mata kaza. Daga baya na zo ne huɗu ba na ce to in wannan abin ya ƙare ya za a yi?
Gaskiya ne.
To a sanadiyar haka shine muka samu kuɗi muka je muka sai mata gida.
Allah saka.
To abin da nake so ku gane, wannan ɗan siyasa gaba guda ɗaya ne tak shi yake yin wannan.
Allah saka masa.
Haka kusa shi a cikin addu'a, kuma yana takara, Allah mu ɗauki sarki ya bashi nasara don taimakon addini. Allah ya sa mu dace.
Kuna ji abinda malam nan ya faɗa shine ake ce masa shafa'a. Kuma wallahi mu mukan yi goyi bayan ɗan siyasa ne saboda shafa'a, ba don mu zo da mutuncinmu ba. Na farko, kafin zo maganar shafa'a ɗin nan, malam, kamar yadda ka faɗa a Kano, mu ma nan a Bauchi akwai wani a ce masa a guri ana ce masa event kusa da Game Village nan. An tara malamai a nan, har na Yobe an taho da su, har wani malamin haɗa matarsa ya zo don ta samu shi ma ya samu. To wanda ya kawo motocin ɗalibina ne a nan, wanda yake aiki a Yankari. To, a to in ta ɗauke ba shi kenan ba, ta ɗauke mana ba laifi.